Abubuwa guda uku. Abu na farko da za mu tattauna akai shine hukunci na ƙarshe da kotu ta yankewa Murja Kunya da Aminu BBC da wanda ake ce masa Mai Wushirya. Hakan ya biyo bayan damƙe Murja Kunya da aka yi a ranar da take shirin gabatar da bikin murnar cikar shekara, wanda hakan ya kai ga an kama shi wannan wanda ake cewa Mai Wushirya, daga baya aka kama shi wannan wanda ake cewa BBC. Sannan a gurfanar da su a kotu, kotun ta tura su gidan gyaran hali. Muhimmin tattauna akai shine 'yan sanda sun saki Ali Madakin Kano, wanda a jiya muka gabatar muku da shiri cewa an kama shi bisa tuhumarsa da fito da bindiga yayin yawon neman zaɓe. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna akai shine barnar da wasu barayi suka yi game da gobarar da aka yi a jihar Borno. Abin bakin ciki, an samu wasu daga cikin masu lalatacce zuciya waɗanda ba su da tausayi, mutanen da ibtila'i ya faɗa musu a Borno na gobara ta cinye kayayyakinsu, ɗan abin da ya saura an samu wasu suna bi suna sake cewa. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda uku wanda za mu tattauna a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Amma gabanin haka bari mu ba da wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Freedom Radio Nigeria ta wallafa a shafinta na sada zumunta cewa babbar kotun shari'ar musulunci da ke Hausawa filin hoki a Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Halluru, ta yankewa Murja Ibrahim hukuncin sharar asibitin Murtala na tsawon sati 3, sannan za ta dinga zuwa Hizba tsawon watanni 6. Su kuma Aminu BBC da Ashir Idris Mai Wushirya da Sadiq Sharif za su dinga sharar masallacin Murtala har tsawon sati 3. Wannan shine abin da Radio Nigeria suka wallafa a shafin suna sada zumunta. Murja Kunya an sa ta sharar asibiti yayin da su kuma waɗannan aka sa su sharar masallaci. Wannan shine hukunci na ƙarshe da aka yanke musu bayan tura su da aka yi wato gidan gyaran hali. Abin duba anan shine me yasa Murja aka tura ta asibiti, su kuma aka tura su masallaci? Amsar anan shine kotu ta yi amfani da hikima, saboda kasancewar ita Murja mace ce, asibiti kuma santa ce ta mata. Galibi waɗanda ke cikin asibiti mata ne, maza suna zuwa to amma dai mata su suka fi yawa asibiti, kamar yadda masallaci kuma santa ce ta maza. Shi yasa aka tura Mai Wushirya da waye waye waye, aka tura su ainihin da sauran abokansa, aka tura su zuwa ga ainihin wato ko masallaci.
Prime Time News Hausa sun wallafa cewa 'yan sanda sun saki Ali Madakin Gini bayan ya gabatar da lasisin mallakar bindiga. Kamar yadda muka gabatar muku a baya, wannan bawan Allah an tuhume shi da fita da bindiga filin yaƙin neman zaɓe. An kama shi ne bayan abin da Alasan Ado Doguwa ya aikata, wanda aka zargi cewa ya harbe wasu mutane da bindiga ko ya wa shugaban a ɗaya daga cikin jami'in hukumar INEC barazana, inda ya tirsasa shi ta hanyar amfani da bindiga wajen ya faɗi sakamako cewa shine ya ci zaɓe, wanda da kansa ya faɗi cewa da ƙyar ya samu ya arce. Wataƙila hakan yana daga cikin dalilan da suka sa aka ankare da shi wannan, ko sun samu ƙorafi cewa gawa ne shi ma yana fita yaƙin neman zaɓe da bindiga. To bayan an gurfanar da shi kuma, inda yana da lasisi, kaga hukuma tunda bai harbi wani ba, bai barazana ga wani ba, dole ne hukuma za ta sake shi. To ƴan uwa, tun a nan za mu gane cewa a ƙasar mu Najeriya ba a haramta mallakar makami domin mutum ya kare kansa ba. Matukar mutum ya cika sharuɗa, ya cika doka, ya bi matakan da ake bi domin mallakar lasisi, hukuma za ta bashi. Matsalar shine hukuma ta tsaurara matakan, wataƙila saboda jin tsoron mutane irin su Alasan Ado Doguwa, domin akwai fusatattun mutane waɗanda kuma in aka ɓata musu rai hankalinsu zai gushe, su yi amfani da makamin wajen huce haushi. In muka duba za mu ga cewa ƙasashen duniya da yawa irin su Amurka suna da tsarin barin mutum ya mallaki makami ko da gama garin mutum ne, ba wani shugaba ko wani mai neman zama shugaba ba, wani mutum ne na musamman ba. Hukuma ta ba shi dama zai iya mallakar makami domin ya kare kansa. To kaga kenan ƙasar mu Najeriya ma akwai tsarin, ba babu ba. Sai dai kawai za mu iya cewa matakan a Najeriya sun fi tsauri saboda wasu ƙasashen. Saboda fitintunin Najeriya, 'yan Najeriya irin zuma ne sai da wuta. Saboda haka ni ina goyon bayan hukuma wajen ƙara tsaurara matakan da za su iya halatta wa mutum mallakar, wato ko lasisin mallakar bindiga. In ba haka ba to za a iya samun matsaloli irin waɗannan su yawaita, irin kes na Alasan Ado Doguwa. A muhimmin abu na biyu da na uku da za mu tattauna a kai shine abin kunyar da ya faru a Maiduguri. Abu ne wanda yake a fili ba ɓoyayye ba. Duk mutumin da musiba ta afka mai, aka ce gobara ta cinye gidansa ko kasuwarsa, to zukata sukan tausaya wannan mutum, sukan ji kansa. Shi yasa zaka ga in wani bala'i ya faɗa mutum, sai kaga ana ƙoƙarin rage masa raɗaɗi bayan zuwa jaje ta hanyar tara masa wani abu da ba shi gudunmawa, har ma a iya samun wasu daga cikin manya su ce na baka kyautar gida ko kuɗi miliyan kaza. Kamar da shi gwamna Zulum ɗin yayi a Borno, ya ce gwamnati za ta gyara, fitar da kusan biliyan 1 domin gyara ita wannan kasuwa da tsautsayi ya faɗa mata. To wannan shine ɗan adantaka kuma shine mutuntaka. Sai dai abin haushi, wasu waɗanda suke da'afatul iman, waɗanda duniya ta yi musu ainihin wato duniya ta ruɗe su, shedan ya riga ya farauce su, waɗanda babu lahira a gabansu, ba su yi imani da wuta da aljanna ba wataƙila, ko kuwa imanin su yayi rauni, su ba ta tausaya wani suke ba, a'a, gololi za su sai su fake su saci kayan irin waɗanda wannan musiba ta. To irin wannan fa shine abin da jaridar Daily Nigerian Hausa ta wallafa cewa an kama barayi 50 da laifin sata a gobarar kasuwar Maiduguri. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wasu mutum 50 da ake zargi da yin sace-sace a kasuwar Monday Market ta Maiduguri, jihar Borno. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan PPRO Kamilu Shatambe ya tabbatar da kama waɗanda ake zargi a ranar Laraba a Maiduguri. Ya ce jami'an rundunar da aka tura domin kare rayuka da dukiyoyin da gobarar ta afku a kasuwar sun kama waɗanda ake zargin ne a ranar 26 ga watan Fabrairu. Ya ce waɗanda ake zargin sun yi awon gaba da kadarorin waɗanda abin ya shafa a lokacin da 'yan kwana-kwana da jami'an tsaro ke fafutukar kashe gobara. Kakakin ya ce rundunar ta kuma kama wani mutum mai suna Sadiq Ibrahim mai shekaru 20 da laifin kona wata motar rundunar haɗin gwiwa ta CJTF. To wannan shine abin da ya faru a jihar Maiduguri, a jihar Borno, inda aka kama waɗannan ɓata garin mutane mutum 50. Ga wani kuma a gefe, shi kuma abin da yake damunsa shine ƙona mota ba tare da an masa wani laifi ba, ko kuma an masa laifin bai cancanci a ce mutum ya ɗauki tsatsauran hukunci irin wannan ba. Wannan shine halin mutanen mu, kuma ita ce zuciyarsu. Kuma irin waɗannan suke addu'a dare da rana, suke cewa suna son a ba su shugaba na gari. Irinsu ne kullum dare da rana, duk ire-iren su su ne da yawa a ƙasar nan. Inda za ka tsallake waɗanda barayi ne, to irin marasa gaskiya da marasa tausayi a jami'an gwamnati ma, waɗanda mutum ka je asibitoci ka ga likitan wani mara lafiya zai iya mutuwa ta dalilin wani ha'inci da ya yi. A cikin jami'an tsaron wani dalilin ha'inci da wani jami'in tsaro ya asalwantar da rayukan mutane da yawa. Sau nawa ana samun matsaloli a cikin tsaro ta dalilin sakaci ko ha'incin wani daga cikin jami'an tsaro? Duk wani bala'i da zai samu al'ummar mu su ce za su yi ta addu'a a kai, alhalin irin wannan su shi ne hayan layin su, ta ina Allah zai amsa musu? Fa anna yustajabu lahu. Saboda haka Yana da kyau ƙwarai mu zama masu buɗaɗɗen tunani, mu riƙa fahimtar magana ta ilimi in an yi, kada mu mata wato gurguwar fahimta. Mu buɗe tunaninmu da kyau, mu yi ƙoƙari mu fara gyara halayenmu. In muka gyara halayenmu, to da mun yi addu'a sai a karɓa. Wanda manzo Allah ce wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun, abincinsa haram ne, ruwan shansa haram ne, tufafinsa haram ne, an ciyar da shi haramun. Da haka ya taso shi maciyin haram, mahaifinsa maciyin haram. Manzo Allah ce fa anna yustajabu lahu, ta ina za a amsa masa? Kenan annabi da kansa ya fara dode ƙofar yiwuwar za a amshi addu'ar mutumin da yake maciyin haram ne. To yanda muka zama maha'inta da talakawanmu da masu mulkin mu, ƴan kasuwanmu da masu siyayyanmu, kwastomomi, duk an ɓace da ha'inci. Zai wahala ka sanya wani mutum akan wata amana face sai ya ci amana. Zai wahala wani kasuwanci ya haɗa ka da wani mutum baka san kan abu face sai ya cuce ka ya buga maka. In mai sana'ar hannu ne ka sa shi aiki, in ya ga baka san kan abin ba zai cuce ka ma mara inganci, ko ka bashi ya ce ka bashi kuɗi a siyo abu, ya sharara ma kuɗi, sai ka je sai ya tafi sai ka ji ka tambaya wani gun ka ji kuɗin baka suke. Mace a gida mijinta zai bata kuɗin cefane ta rage, ta tambaye shi unguwa inda ba nan ta ce ban ta tafi can. Duk wani abu na rashin gaskiya mutanen mu sun kware. Yanzu wannan abin da ya faru a kasuwa, gobara ta samu mutum, kun je kun kwashe kun wawashe, ko gobara ta faɗa mutane kun kwashe kun wawashe. Shekaru da ɗan dama an yi wani abu a nan jihar Kano inda aka samu wani bawan Allah da aka zarge shi da yin sata ta ko mashin ne, ta kai ga jami'an tsaro sun kama shi wajen bincike, kaddara ya mutu a hannunsu, wanda ba da gangan aka kashe shi ba. Sai ta kai ga an yi wata zanga-zanga mai ƙarfi, wanda wannan zanga-zangar ta bayi ga har ta kai 'yan sanda sun yi harbi, bullet ya faɗa kan wani yaro ya mutu. Hakan ya fusata saboda wanda ya harbin Kirista ne, shikenan wanda ya harbin daban, saboda Kirista ne sai aka ce wai saboda shi wanda ya mu musulmi ne shi yasa ya kashe wannan yaro. Sai suka alakanta abin da addini, wanda ko wanda dan sanda da yake musulmi ne wajen kwantar da tarzoma zai iya harba bindiga sama, tsautsayi ya sa ya faɗa kan wani, ko kuma za a iya kawo jami'an tsaro farmaki su ce za su kare kansu, wajen kare kai kaddara ta sa su taɓa wani ba da gangan ba, ko kuma doka ta ba su damar in an je za a kai musu farmaki, domin ko ba jami'in tsaro ba wani ya zo zai kai ma farmaki zai kashe ka, kaga makami a hannunsa, kana iya kare kanka. Hukuma bata hana ka kare kanka ba lokacin da aka zo za a yi maka ta'addanci. Kuma dai menene, an samu tsautsayi, ko da kwai wannan jami'in tsaron da gaske da gangan yana sane ya je ya kashe wannan yaro, to wanda in shi ya tabbata da gangan ya wannan kisa, to shi kamata a hukunta, in ma ta'addancin za a yi a kansa za a ɗauki doka a hannu. Amma sai aka fasata, aka huce akan coci, aka huce akan gidajen matan banza waɗanda suke a ainihin ƙabilu, sai ta kai ga hakan ya tada fitina, aka zo aka dinga kwashe kayayyaki da sunan ganima. Me hukuncin wannan a shari'a? Menene hukuncin wannan abin a musulunci? Wanda ya ɗebi wannan kuma saboda ban takaici sai suka ce wai ganima suka ɗiba. To kaga irin waɗannan maciya haramun ne. Idan ka tattara irin waɗannan, su za su yi ta yin addu'a Allah ya kawo musu canji a ƙasa. Ta ina za a canja? Fa anna yustajabu lahu. Sai mun gyara Allah zai gyara mana. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane abu sai sun canja abin da ke tare. Matuƙar ba mu gyara ba, to fa Allah kaɗai san ina al'amarin zai tike da mu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka waɗanda aka yi wa wannan ta'addanci ya mai musu da alkhairi, wannan kuma ainihin tsautsayi da ya same su Allah kiyaye gaba, ya maimaita musu da alkhairi, ya tsare inda hakan bai faru ba. Ya Allah ka ba wa ƙasar mu Najeriya lafiya da zama lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.